الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyar mu a wannan shafi mai albarka, muna buɗewa da yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, kafin mu shiga cikin abin da ya zaunar da mu, muna farawa da amfani da wannan dama wajen isar da murnanmu da barka da sallanmu ga ɗaukacin al'umman musulmi baki ɗaya na kammala ibadar azumin watan Ramadana da kuma cika sashi da ibadar sallar Idi da muke laƙabi da ƙaramin sallah. Muna roƙo da fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu da muka gabatar a cikin wannan wata mai alfarma. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙadarta sanya mu cikin waɗanda ake ‘yantawa ko aka ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda aka ga sanarwa kuma aka ga maudu'in da muke so mu tattauna, wanda a galiban ba mu cika yin maganganu akan irin waɗannan abubuwan ba, shaksiyan wa ana bizzat, shine mu yi ɗan wasu tsokaci akan waɗansu matsaloli da suka faru ko muke ganin suna da mahimmancin da ya kamata mu tofa albarkacin bakinmu, saboda kyakkyawan ihtimali da muke da shi, ƙila waɗansu al'umma su fa'idantu daga abubuwan da za mu ambata. Amma adatan a irin waɗannan masail ɗin ni ban cika son yin maganganu a kansu ba, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, mun tarbiyyantu mun kuma koyi cewa ba a komai ake magana ba, ba dukkan abin da ka sani za ka yi magana a kan shi ba. Da haka wasu abin ana kau da kai ko kuma shiru ma amsa ce ga wannan matsala ɗin. Dalili na biyu, akwai mutanen da muke ƙaddarawa waɗanda muke ganin a babin wajibul kifayi in suka yi magana akan matsala to ta wadatar, ba mu buƙatar kuma mu ce wani abu a kai. Musamman malaminmu Sheikh Malam Tahir, irin su ɗan uwa Malam Nuhu Alkanawi, Al-Iraqi, An-Najafi, in dai har sun yi magana akan matsala nakan ji cewa sun ta wadatar, in dai ba tana da wani ihtimami da zan kalle ta ta wani wajahi ɗin, ko kuma ƙila muna da saɓanin fahimta akan wannan matsala ɗin, sai in ga ta wadatar. Wanda kuma alhamdulillahi duk irin waɗannan masail ɗin akan ji muryoyinsu kuma suna tattauna su tattaunawa ta ilimi da al'umma suke fa'idanta. Waɗannan na kalli su cewa suna da mahimmancin da ya kamata in faɗi nawa biyu ɗin, in faɗi nawa ra'ayi ɗin, in faɗi nawa fahimta ɗin, ba dan ya fi kowa ba, ba dan kuma shi ne a'ala ba, a'a sai dan tunanin cewa ƙila mu yi musharaka da wasu a ciki. Duk lokacin da ka zo ka faɗi ra'ayinka ko ka faɗi fahimtarka akan kowace irin matsala ce, to abu biyu zai faru. Na farko, za a samu waɗanda kuka yi musharaka da su a cikin wannan ra'ayi ko fahimta ɗin. Sannan na biyu, za a samu waɗanda kuka yi mukhalafa da su a cikin wannan ra'ayin ko wannan fahimta ɗin. Wanda kuka yi musharaka da su zai zamanto ƙarfafuwa gare su. Wanda kuka yi mukhalafa da su kun samu ƙaruwan ilimi ga juna.
Ƙila za ka faɗi abin da bai intibahi zuwa gare shi ba, ƙila shi ma zai faɗi wani abu wanda za ka yi iddila'i, ka yi istidrakin shi wanda kai baka kula da shi ba. Sai ya zamanto an girmama ra'ayi da fahimtar afrad. Wannan wani abu ne a duniyar ilimi, a duniyar zamantakewa ta uƙala. Da haka 'yar shimfiɗar da zan buɗe da ita, duk abin da zan faɗa fahimta ta ce, ra'ayina ne, shine abin da na gano. Zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Akan waɗannan matsalolin da nake so in tsokaci a kansu, zan yi magana akan abubuwa guda huɗu, kowannensu cikin ɗan gajeren lokaci nake so in ɗan tattaɓa shi, domin na ce mishi tsokaci, ba jalsa ba ce da zan yi mai faɗi, la, illa tsokaci da a ji in bayyanar da ra'ayina kamar yadda na faɗa a baya, domin ƙila wasu su fa'idantu ko mu yi musharaka, ƙila ko mu samu wasu istifsarat ɗin da mu ma za su amfane mu. Wa'inda duka wa'innan matsalolin matsaloli ne waɗanda a irin wannan lokaci na murna da farin cikin kammala ibada da ake so a shagaltu da ambato da girmama Ubangiji da ziyarori na ‘yan uwa da sada zumunta da sauran kyawawan a'malus saliha, sai ya zamanto ma'al asafi shadid wa'innan abubuwan dukkaninsu suna sosa rai ne, dukkaninsu masail ne da suke taɓa zuciya, dukkaninsu matsaloli ne waɗanda ba su da daɗin ji. Idan ba larura ba da maslaha, babu buƙatar ma a ce an tattauna su. To amma tunda sun faru kuma sun fi ƙarfin a yi shiru a kansu, sannan akwai fa'ida da ihtimalin tasirantuwa da amfanuwar waɗansu komi ƙilla ɗinsu, to lama budda wanda duk yake da ɗan wata gudunmawa da zai iya bayarwa yana iya bayarwa. Matsala ta farko ita ce matsala mai sosa zuciya da ta faru ga waɗansu bayin Allah waɗanda bincike ya tabbatar ya kuma kyautata zaton cewa dukkaninsu musulmai ne, dukkaninsu mutane ne 'yan arewa, da aka yi musu kisan gilla a jihar Edo a wani gari da ake cewa Uromi, akan hanyarsu ta dawowa garuruwansu, wanda an ce mafi yawancinsu 'yan jihar Kano ne. Ala kulli hal, ba kallon 'yan jihar Kano ba ne ko 'yan arewa ba ne ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba, duk ba shi ne ahammu shai ba. Ahammu shai mutane ne su, ahammu shai su 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci da damar walwala da yawo da zirga-zirga a ko'ina a faɗin Najeriya, matuƙar ba su taka doka da oda ba. To da wannan surar, ta wannan manzari ɗin za mu kalle su. Ba kallon su musulmi ba ne ko 'yan arewa ko 'yan jihar Kano ba, ba magana ba ce ta ƙabilanci ko ta ɓangaranci ko ta addini ba, magana ce ta ɗan adamtaka, insaniya, humanity. Cewa mutanen nan mutane ne, amma aka yi musu kisan gillan da ko dabbobi aka yi wa shi za ka ji zuciyarka ta sosu, ta yi ƙuna. Kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin dabbobi ba za su bar wannan abu ba, ba kuma za su ji daɗin shi ba, ba kuma za su goyi bayan shi ba, ballantana ɗan adam a yi mishi irin wannan kisa a irin wannan yanayin na halin tafiya, ga halin ibada na azumi, ga baƙunta, amma a yi musu kisan wulaƙanci kuma a ƙone su. Duka akan me? Bina'an ala zan, ana zargin ko ana zaton 'yan ta'adda ne. Ana zargin 'yan ta'adda ne. Wannan babban musifa ce. Yin shiru akan wannan ba adalci ba ne ba. Da haka ne dole ne al'umma a ɗaiɗaiku da jama'u kowa ya ba da irin gudunmawar da zai iya bayarwa domin ganin an yi adalci wa waɗannan bayin Allah a matsayinsu na mutane 'yan ƙasa 'yan Najeriya. Da kuma ba da kowace irin gudunmawa ta ganin cewa irin wannan ko kwatankwacin shi bai faru ba mustaqbal. Abu ne ma'alumi, Muta'araf, har ya zama muta'awad tsakanin al'ummarmu samun irin wannan kashe-kashen, ko a yi a kudu ko a yi a arewa, wato ko a ɓangaren kudancin Najeriya ko a ɓangaren arewacin Najeriya, wanda abin ya kusa ya juye ake kallon shi ta ƙabilanci ko ɓangaranci, wanda ba na so in kalli wannan abin ta wannan janibi ɗin. Amma a kowane ɓangare ne, a kudu ne aka yi wa 'yan arewa, a arewa ne aka yi wa 'yan kudu, dukkanin shi ya saɓa da insaniya, ya saɓa da koyarwar dukkanin addinai, ba kurin addinin musulunci ba, hatta addinin kiristiyanci, duk wani addini saukakke samawi baya goyon bayan wannan. Sannan babu wani mai hankali daga cikin uƙala'u da yake goyon bayan wannan. Don haka abu ne kuma da ya saɓa wa jumlatan ƙa'idoji da dokoki na zamantakewar wannan ƙasa tamu Najeriya. Karya kundin tsari ne na zamantakewar mu a wannan ƙasa. Don haka nan abin ƙyama ne a ko'ina ya faru. Sai dai ma'al asafi shadid, mafi yawanci galiban ma ya fi faruwa a kudancin ƙasar nan, kuma an fi wa mutanen da ake kallon su ƙabilar Hausawa ko Musulmi ko 'yan arewa. Wanda wannan ba ƙaramar barazana ba ce ba. Don haka nan idan ire-iren waɗannan abun suka faru ga 'yan uwanmu mazauna wannan ƙasa da suke kudancin Najeriya, wanda agalabinsu mabiya addinin Kiristanci ne, za ka ga cewa al'amarin su waɗanda suke da damar ɗaukan hukunci sun fi azarbaɓi, sun fi dagewa, sun fi ba da muhimmanci wani ganin cewa an magance matsalar kuma an ɗauki matakin da ya dace. Misalsali suna nan da yawa. Ya faru a jihar Kano, zargin wata baiwar Allah aka yi akan cewa ta ɓaci manzo sallallahu alaihi wa sallama, mutane suka hallaka ta. Amma da kyakkyawan rahotanni da suke zo wa al'umma ko suka bayyana, sai da aka biya diyyarta, aka ba da haƙuri, kuma aka hukunta waɗannan mutane. Ya faru ma case ɗin Deborah bai daɗe ba a nan jihar Sokoto. The same thing, ita ma an zarge ta da ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama, aka halaka ta. Ƙarshe wani irin mataki aka ɗauka? Kowa ya ga irin gudunmawa da rawar da shugabanni kudu da arewa da kuma hukuma suka ɗauka. Wannan akan zargin ɓatancin annabi ba a iya yin shiru ba, ba a iya bari ba. Rai ɗaya, amma a kama rayuka 16, wanda su fa wancan zargin zargi ne wanda dama hukuncinsa shine hukuncin kisa ɗin in ya tabbata. In ya tabbata duka sun zagi manzon Allah, dama hukuncinsu kenan. Amma wa'innan zargi ake wai 'yan ta'adda ne. Ba ana zargin wannan matsalar nake so al'umma su fahimta sosai. Su wa'innan 'yan ta'adda da suka kashe wa'innan bayin Allah a jihar Edo, ba sun kashe su ba ne ba dan suna musulmi, ba sun kashe su ba ne ba dan suna 'yan arewa, ba sun kashe shi ba ne ba dan suna wata ƙabila Hausawa. A'a, sun kashe su ne dan suna zargin su wai 'yan ta'adda ne, ko kidnappers ko 'yan ta'addan daji da ake faɗa. Bina'an akan wannan zargi suka ƙaddamar musu. Me yasa na ce ba sun kashe su ne dan suna zargin musulmi ne? Domin inda suna zargi dan suna zargin su musulmi ne, kafin wannan rana suna zaune da musulmai a wannan gari. Da ba su ba musulmai damar sun yi masallatai ba, har su masallacin juma'a, har su makabartarsu ta musulmi. Duk musulmi suna da wannan a wannan gari. Sannan ba sun kashe su ba ne ba dan suna yin arewa ko dan suna wata ƙabila Hausa Fulani ba, domin suna zaune da su tsawon lokaci kafin wannan. Sun kashe su ne dan suna zargin me? 'Yan ta'adda ne. Amma shin idan suna zargin 'yan ta'adda ne, shin hukuncinsu shine a kashe su, su kashe su? Ko hukuma ta kama su a matsayin zargin suna 'yan ta'adda, ba ta da iko da hurumi na ta halaka su ba tare da ta gabatar da su a gaban kotu ba, an tabbatar da hujjoji da dalilai, sannan a zartar musu da hukuncin kisa ba? Idan kisa ne ta'addancin da aka kama su da shi, ba kuma kowane ta'addanci ba ne yake zamantowa hukuncin shi kisa ne.
Amma suka yi wannan ɗanyen hukunci, suka ɗauki doka a hannunsu, suka keta alfarmarsu, ba su kalli ƙimar wannan wata ba, ko da ba musulmi ba ne ba. Don ba za a rasa musulmi ƙila a jihar Edo ba, akwai musulmi da dukkanin kyakkyawan zato. Ala kulli hal, wannan al'amari ne mai muni wanda kuma bai kamata a bar shi ya ci gaba da faruwa, domin ya faffaru ba ɗaya ba biyu ba. Amma da al'ummar kanta da yanzu muke karaɗi ire-irenmu, da ita hukumar kanta, duka za ka ga maganganun muwakkati ne, har yanzu ba a ɗauki wani mataki da zai datse faruwar irin wannan a gaba ba. Me yasa? Mu koma tarihi, a me ake cewa, irin waɗannan abubuwan, matakan da shi gwamnan ya ɗauka, gwamnan Edo, na ya taso ya zo har jihar Kano ya ga gwamna, a kai shi waɗannan garuruwan, ya ba da haƙuri, ya yi kaza, ya yi kaza. Waɗannan duka matakai ne waɗanda suka ɗan sanyaya zuciya, amma fa ba shi ne abin da ake da buƙata ba. Abin da ake buƙata a yi adalci. Meye adalci kuma a cikin wannan matsala ɗin? Shi ne lallai a gaggauta kamo waɗannan mutane da suka yi wannan ɓarna, suka yi wannan ta'addanci, a yi parading ɗinsu, a gansu, a bayyana su, a duniya ta gansu, ga waɗanda suka yi wannan ɗanyen hukunci, a gabatar da su gaban kotu, kotu ta zartar musu da hukuncin da kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya tanadar, kuma a zartar da shi alaniyatan. Wannan zai sanyaya zukatan mutane, ‘yan uwa da dangi da masoya, sannan kuma zai tabbatar da adalcin da nan gaba ba ma fata a ƙara samun wanda za su yi irin wannan ta'annati ɗin. Amma yin ‘yan burin-burin a rurrufa, za a kama, an kama, babu tabbas an yi ba a yi ba, maganar ta wuce wata ɗaya, biyu, shekara, shikenan an manta, sai kwatsam wata rana ka ji irin wannan ya ƙara faruwa. Abubuwan da suka faru a baya kenan. Muna kira ga shuwagabanni, lallai wannan matsalar ta zamanto ta ƙarshe, a yi amfani da ita a ba da kyakkyawan misali na disashe da datse faruwar irin wannan a gaba. Mutane kuma duka a yi haƙuri, a ba da lokaci mu ga abin da hukuma za ta iya yi. Amma da shuwagabanninmu, da jagororinmu, da ‘yan kishin ƙasarmu, da ‘yan fafutukan neman haƙƙi, da sarakuna, da malamai, da ‘yan boko, da lauyoyinmu, da jami'an tsaro duka na Najeriya, kudu da arewa, musulmi da kirista, ya kamata a sanya ido a ga cewa an ba wannan matsalar kyakkyawan kulawa da ihtimami, kuma da ganin an ɗauki hukunci na tabbatar da adalci cikin gaggawa. Wannan zai tabbatar da kwanciyar hankali da ɗorewar zaman lafiyar wannan ƙasa tamu da kullum muke fatan shi. Muna amfani da wannan dama mu isar da ta'aziyyarmu ga iyalai da ‘yan uwa da dangi da ɗaukacin al'ummar musulmi na alhinin wannan rashi da muka yi musu wa'innan bayin Allah baki ɗaya. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske kaburrukansu, ya karɓi uzurrukansu, Allah kuma ya tsare faruwar irin wannan a gaba, da kuma fatan ɗaukar mataki na yin adalci cikin gaggawa da kuma rufe ƙofar faruwar irin wannan a gaba. Matsala ta biyu tana kamanceceniya da irin wannan, shi ne matsalar shi ma zubar da jini da kisan gillan da aka yi wa ‘yan uwa musulmi a birnin Abuja a ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadana. A dalilin fitowarsu protest, muzahara na nuna goyon baya ga ‘yan uwanmu Ahlus Sunna Falasɗinawa da shekara kusan sama da 70 ake zaluntar su, ake kashe su a ƙasarsu, da la'anta da barranta daga waɗanda suke zaluntar tasu da masu goya musu baya, wanda wannan ada ce da tun sanda almarhum al-Imam al-Khumaini rahmatullahi alaihi, 1979 kenan ko makamancin haka, na manta shekaran, aka sunnanta wannan fitowa irin wannan muzaharar ta goyon baya. Babu Shi'a, babu Sunna, babu musulmi, babu Kirista. In dai kana ƙyamatar Cewa abin da ake wa 'yan uwa musulmi Falasɗinawa Ahlus Sunna a Gaza da ƙasar Isra'ila, Yahudawan mamaya suke yi, to a fito a irin wannan ranar, ba a daki wani ba, ba a ƙona kayan wani ba, ba a sari wani ba, a fito a sanar da mutane, a tallata cewa ba ma goyon bayan haka, mun barranta daga wannan zalunci, kuma muna goyon bayan Falasɗinawa su sami 'yanci domin ƙasarsu ce aka je aka same su. Duk shekara ake irin wannan a duniya, ciki har da ƙasar Najeriya. To, ma'al asafi shadid, a Najeriya ire-iren wannan yakan faru. Bayin Allah da suke fitowa ƙarƙashin jagorancin IMN, Islamic Movement da aka fi saninta da shi, wacce take ƙarƙashin ri'asa ta Samahatu Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah, ma'ruf, mashhur, mu'tabar, baya buƙatar ta'arifi, tana gudanar da irin wannan a wannan ƙasa duk shekara. Wasu lokacin a samu matsala, wani lokacin ba a samu matsala ba. A wasu wuraren a samu matsala, wasu wuraren ba a samu matsala ba. Amma adatan akan samu irin wannan dama har ta kai ga kisa. Wanda a wannan ma shine abin da ya faru 2025 ɗin nan a birnin Abuja. Kowace jiha an yi an gama lafiya. Ba mu ji labarin a wani wuri daga cikin ƙasashen duniya da suka yi irin wannan muzaharar cewa an jefi wani ko an ji wani ciwo. Labari bai ishe mu ba. Ba mu ji labari a Najeriya a wata jiha an samu irin wannan matsalar. Amma a birnin Abuja, babban birnin tarayya, wanda nan ya fi kamata a ce an kiyaye doka da oda, a nan ya kamata a ga samfurin gudanarwa na shugabanci idan ana da shi, na adalci. Amma a nan ne kuma aka harbe mutane don sun fito wannan muzahara ɗin. Yanzu ba ina so in ce abin fitowan da aka yi, shin me isa aka fito, zan zo wa'innan matsalolin ɗin, me isa aka fito, don me ba a zauna ba, tsokana aka fito. Na farko, wani abu ne abin dariya wanda zai tuhumi 'yan uwa musulmi almajiran malam da cewa 'yan ta'adda ne ko masu son fitina ne ko masu rigima, ko maƙiyansu ba na jin zai faɗi wannan. Ko ya faɗa kuwa zai ƙaryata kanshi a zuciyarsa. Don waƙi ya ƙaryata haka. Waƙi bai tabbatar mana da cewa su 'yan ta'adda ba ne ba. Ko da za ka yi istidlali, ka yi istishhadi ɗaya, biyu, uku, ya ce an samu wani ya yi kaza, an samu wannan, ɗaiɗaikun mutane ne. Ba a hukunta majmu'a da fi'ili na ɗaiɗaikun mutane. Inda za ka yi wannan, to ko musulunci kana iya ruguje shi. Dan ka je gidan giya ka samu wani ana ce mai sunan shi Isa ko Musa ko Yakubu, yana shan giya ko yana alfasha, sai ka hukunta musulunci ɗungurungum da aikin Musa ko Yakubu? La. Dan ka samu John ko Yohana ko Matthew ko Mary tana alfasha a wani wuri, sai ka hukunta Christianity da wannan? Wannan ba adalci ba ne. In ka samu bara gurbi a cikin Izala, sai ka ce Izala duka haka take? Duka 'yan Izala? Ko wannan shine izalanci? Ko a ɗariƙa ko a shi'anci ɗin, in ka samu wani da wata mummunar ɗabi'a a ɗaiɗaiku, sai ka hukunta shi'anci da shi? Ba a haka. Hukumul afrad daban. Amma kowa in ana so a hukunta shi'anci, an san inda za a je, masajir ɗinsu za a hukunta su da shi. In ana so a hukunta Izala da shi, an san masajir ɗin da ake komawa. In ana so a hukunta ɗariƙa da wani abu, an san masajir ɗin da za a koma. Ƙur'aniyun kazalik. Haka Kiristoci, in kana so ka hukunta su, akwai masajir ɗin da za ka koma ka hukunta su shi, ba ayyukan ɗaiɗaiku ba. In kana so ka hukunta IMN, ɗan uwa musulmi, da wani abu, akwai masadir ɗin da za ka koma wanda da shi ne za ka hukunta su, ba da ayyukan ɗaiɗaiku ba. Wanda masadir ɗin nan kuma ma'arufai ne. Ba mu ji a maganganun su ba cewa ku fito ku zagi wani ko ku ci mutuncin wani ko ku fito da kaza ko ku yi ta'addanci kaza ba. Sannan bil fi'il amaliyan ba mu ga wannan ba. Sannan fitowar abin da su suka yi daidai ne a shari'a, daidai ne a addini? Na'am, a addinance za mu ce taba'an da fatawar almarhum al-Imamul Khumaini rahmatullahi alaihi daidai ne akai.
An bi fatawar marja'i ne, jami'an lishara'i ya ba da fatawar a fito a irin wannan rana a nuna fishi da goyon bayan Falasɗinawa. Da haka imtisali da wannan bai saba shari'a ba, musamman a gidan Ahlul Bait. Imtisali da fatawar marja'i jami'an lishara'i. A dokar ƙasa abin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba, shi ma sai mu ce daidai ne. Ɗan ƙasa yana da dama da ‘yancin da zai fito ya bayyana jin daɗin shi ko rashin jin daɗin shi alaniyatan protest, ba tare da cin mutuncin kowa ko taɓa shaksiyan kowa, bal ita hukuma ma ana so ta zo ta bashi kariya, ta tabbatar yayi wannan protest ɗin nashi, ya amayar da fushin shi ko farin cikin shi lafiya ba tare da ya shiga haƙƙin wani ba. Wannan shine aikin da muka san na ita hukuma kenan. Amma sai zamanto masu kare wannan dokar da ya kamata a same su a wannan bigire ba haka aka same su ba, za su iya buɗe wuta. Ai su suka kai kansu, ai an ce kada su je, ai bai kamata su je ba tunda sun san za a yi kisa. Mu ɗauka haka ne, bai kamata su je ba tunda za a yi kisa. Naftar bai kamata su je ba. Da suka je, me hukuncin su? A kundin tsarin Najeriya, me hukuncin wanda aka ce kar ka je waje sai ya je, kar ka yi abu kaza sai ya yi? Shin hukuncin wanda aka ce kar ka fito muzahara gwamnati ta hana sai ya fito, hukuncin shi shine a harbe shi a titi? Tambaya muke ga masana doka da oda, ni ba masanin doka da oda ba ne ba, amma abin da muke daga masana ba hukuncin shi ba kenan. Hukuncin shi a kama shi, a kai shi gaban kotu, a tuhumce shi da an yi doka ko an hana kada a je ko kaza, me yasa ka je, kada a yi abu kaza, me yasa kai, ya tabbata da dalilai yayi, ya amsa ko bai amsa ba, kotu ta zartar da hukuncin da ya kamata a kan shi. Wanda bana jin a cikin wannan hukuncin akwai kisa. Me yasa koyaushe yake zamantowa su masu kiyaye dokar suke karya wannan dokar? Sannan abin da zai baka takaici irin haka kurin sai akan su waɗannan bayan Allah ƴan uwa IMN. Me yasa? Me yasa idan wasun su ne suka fito su ba a yi musu haka, ko a kudancin Najeriya ko a arewacin Najeriya? Idan wasu waɗanda su ba almajiran malam ba ne hafizahullah suka fito suka nuna jin daɗin su ko ɓacin ransu akan wani abu, ba mu taɓa ganin inda aka buɗe musu wuta ba. Ƴan ɗariƙa suna yi, ƴan ƙadiriya suna yi, ƴan izala suna tarurrukan su, kiristoci suna yi, kowa yana da damar yayi, domin dokar ƙasa ce ta ba da wannan dama ɗin. Ƴan ƙwadago su yi, lauyoyi su yi, likitoci su yi, an hana su albashi su fito su ɗaga hotuna su yi zanga-zanga, su tafi gidan wannan su nuna mishi ɓacin ransu, su kai takarda majalisa duka. Ba mu taɓa samun daidai da rana ɗaya da aka buɗe wa waɗansu wuta aka kashe su ba. Me yasa sai IMN? Me yasa sai almajiran su malam wanda aglabiyan su ƴan shi'a ne? Me yasa? Wannan shi tambayar da ya kamata al'umma kowa ya yi wa kansa. Ba ƴan ƙasa ba ne? Su a wannan dokar an yi istisna'in su ba sa ciki? Sau nawa ne wasu za su yi protest a ce kada su yi, a hana su, kuma su fito su yin amma ba a harbe su ba. Ko abin da za a yi kila ko a kama su a sa musu tear gas a tafi da su. Amma mu taɓa jin an harbe mutane an kashe su ba irin wannan. Kaji ana buɗewa mutum da ba dutse kurin zai iya ɗauka ya jifa, amma kaga soja da bindiga da igwa wai yana harbin su. Sai a ƙasar mu Najeriya. Ka kuma 2010 da aka yi EndSARS a birnin Lagos da wasu wurare, ka ga me ya faru? Mutum nawa aka kashe a EndSARS? Me asalin shi 2017 daga Twitter wajen mutane miliyan 28 aka ce suka yi tweeting. Daga nan aka fito protest a 20 menene 2020. Amma kalli yadda ƙasar ta ɗumi, kowa kudu da arewa, musulmi da kirista, masu kuɗi da shugabanni, aka yi pressurizing Special Anti-Robbery Squad ɗin nan SARS, aka yi pressurizing ɗinsu. Wani hukunci, wani mataki? Me yasa ran wa'annan bayan Allah yake da sauƙi? Kada ku manta Laysa bi ba'id, kwana-kwanan nan 2015 nan ne aka kashe sama da mutum 1000. A rahoto a hukumance daga bakin gwamna sukutun sun ba da rahoto kusan mutum 300 da wani abu suka ce sun wa jana'iza. Da iddi'a'in cewa sun tare wa hafsan hafsoji abin nan hanya. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan kuskure ne. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina wacce idan ta zo ba kurin waɗanda suka tsokano ta ba ne za ta shafa, har waɗanda babu ruwansu. Allah mai shadidul iqab ne. Damƙarsa tana da tsanani, uƙubarsa. Zubar jinin mumini ko ba mumini ba, ɗan adam bi gairi haƙƙin, babban musifa ce da za ta iya jawo masifu kala-kala. Kada ka kalli ai ƴan shi'a ne, ai dama kafirai ne, ai dama hukuncin su kisa, ai suna zagin sahabbai, ai kaza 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 kaza, ai kaza. Ko kafiri ka zubar da jinin shi bi gairi haƙƙin, Allah ba zai bari ba. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bi haqqi, illa bil haqq. Wa man qatala mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana wala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Duk wa'annan ayoyi ne da wasu da yawa wanda Allah ya haramta kashe rai da ba da haƙƙi ba, ba da hukuncin shari'a ba. Amma sai zamanto rayukan wa'annan bayan Allah a wannan ƙasar tamu Najeriya ya zamanto abu mafi sauƙi, abu mafi taushi. Na'am, ai su suka kai kansu. Ai a shi'anci haramun ne ka kai kanka inda za a kashe kanka. Ka san akwai ihtimalin kisa, baya halatta ka kai kanka. Wannan gaskiya ne, ba wanda ke shakku akan wannan. Ijma'in kusan ijma'in ko ittifaqin malamai ne a fatoyinsu, domin nassin aya ne, wala talqu anfusakum ila tahlika, kada ku kai kanku zuwa ga halaka da kanku da kanku. Sai dai idan ya zamanto shine kurin maslaha, shine kurin mafita. Idan babu wata mafita, wannan shi ke da sai wa kai. Ko al-Imam Hussein salamullahi alaihi da aka tsare shi a Karbala, ai ba shi kai kanshi kisa ba, kamar yadda wasu suke tuhuma, me yasa ya je? Ba shi ya kai kanshi ba, gayyatar shi akai. Sannan lokacin da ya fahimci hadafin su, babu yanda al-Imam Hussein salamullahi alaihi bai ba akan cewa a bar shi ya koma, suka ƙi. Wannan ya zamanto babu mafita, babu abin da Imam Hussein zai wanda ya tsaya yi shahada. Ba a bar shi ya je gayyatar da aka yi mishi ba, sun karya alƙawari, ya nemi a bar shi kuma ya koma, an hana shi, to me kuma ya rage? Shi dai misli la yubai mislika, irina Imam Hussein ba zai sallama irin su Yazid ba la'anatullahi alaihi. Da haka ya zaɓi shahada ta zamanto mishi ita ce abu na ƙarshe. Al-Imam al-Khumaini rahmatullahi alaihi da ya ba da wannan fatawar kanta ta muzaharan Ashura, Juma'an ƙarshe ta Ramadana kowace shekara, a Black Friday da aka yi revolution a Iran, sai da zamanto hanya ta ƙarshe kenan, ba wani abu da ya rage. Al-Imam al-Khumaini ya san za a kashe mutane, amma ya ba da fatawan a fita, saboda babu wata hanya a wannan lokaci sai me? Sai wasu su yi shahada domin tabbatuwar adalci. Kuma yau gashi wasu ta dalilin shahadar al-Imam al-Hussein addinin nan yawan su har yau muke cin gajiye shi. Ta dalilin shahadar da shuhada'un Black Friday da suka yi a Iran, addinin nan ya ƙarfafu har yau shi an ce zo wannan ƙasar tamu Najeriya. Mu muna buƙatar mu ma waɗanda za su yi sadaukarwa domin wannan haɗin ya ci gaba. Na'am, idan har akwai wata hanya da za a kauce wa kisa, a kauce wa zub da jinin mutane, to wannan hanya ita ce aula da maraji'ai malamai ta dace da hankali da shari'a ya kamata a bi, a kauce wacce wanda za a zubar da jini. Idan ya zamanto babu mafita, babu hanya sai wannan, dole ne ko ka ƙasƙanta gaban azzalimi ne ko ka yi shahada. To wannan kuma mumini baya rusunawa zalunci. Imamanmu sun hana ka mutu cikin izza, Ya fi ka rayu cikin me? Zilla. Sannan a lokaci guda ba na cewa duk abin da ake yi IMN movement ƙarƙashin su Malam Hafizahullah daidai ne, babu kurakurai. La, ban da wannan fahimtar. Me yasa? Saboda ba ma'asumiyar tafiya ba ce, babu wanda ya mata da'awar isma. Daga kan babban jagora su malam kenan zuwa ƙasa, ban taɓa jin wanda ya da'awar cewa tafiya ce ma'asumiya ba. Don ma'asuman mu guda 14 ne kawai bil ijma. Da haka za a samun kuskure amrun adi, wani abu ne wanda ba wani abu komai a ciki. Kamar kowace tafiya ce wacce ba ma'asumi ba ne yake jagorantar ta, kana iya samun kuskure, kana iya samun daidai. So in an samu kuskure, wannan bai nufin kuma gabaki ɗaya abin ba daidai ba ne ba. Gabaki ɗaya fikiran ta ruguje kenan saboda kuskure kaza da aka yi a can, kuskure kaza da aka yi a can. Sannan mu ɗauka ga wani lissafi. Wani ne ya ce kada ka je bakin waccan ƙofar, akwai mai gadi. Saboda ni na san mai gadin nan azzalumi ne, in ka je zai iya yanka ka. Amma abin da aka bashi umarni shine duk wanda ya zo wannan wajen kai mishi bulala 100. Amma na san azzalumi ne, in ka je ba lalle ya maka wannan bulala 100 ɗin ba, zai iya yanka ka. Ya saba umarnin da aka bashi. Da haka kada ka je. Sai ka bijire wa magana ta, ka ƙi jin magana ta, ka tafi wannan wajen da aka ce kar ka je bakin ƙofa. Sai ku ta tabbata shi wannan azzalumin ya karya umarnin da aka bashi, maimakon ya maka bulala 100 sai ya yanka ka. Tambaya, kai da ka kai ka zalunci kanka. Wanda ya zalunci kanshi tsakanin shi da waye? Tsakaninsa da Ubangiji ne. Shi da ka je yanka ka ya zalunce ka, ko Allah ba ya yafe wannan haƙƙin sai in kai ka yafe. Wane ne babban azzalimi? Wane ne zalim? Wane ne mazlum? Wannan kanshi ya zalunta, domin dama an shawarce shi an ce kada ka je, ya zaɓi gwara ya je da irin dalilai nashi, sai ko wannan abin da ake gudu sai ya faru. Shi kuma wancan sai ya afka mishi ya zalunce shi. Wane ne zalimi, wane ne mazlumi na haƙiƙa? Wannan kamar na faɗa a iya fahimta ta, ko lokaci shi ya zalunci kanshi. Domin dama an gaya mishi, an ba shi shawara, ya bijire, bai ji ba, bai aiki da ita ba, yana dalili ba shi dalili, wannan bainahu wa bainar rabbihi. Shi kuma wancan fa da wa ya zalunta? Kanshi ya zalunta? A ko ya zalunci kanshi, kuma shi binana ala zalika ya zalunce ka. Me kuka yi maka bulala? Kada ku fito muzahara, akwai ihtimalin za mu kashe ku. Sai muka bijire, sai muka je, sai kuka kashe mu. Bayan kuma hukuncin mu shine in kun je mun karye wannan dokar ku kai mu kotu, sai ba ku kai ba. Wannan a Najeriya kurin ake wannan. Ala kulli hal, ɗayan biyu ne, ko mu kasance tare da wanda ake zalunta, ko mu kasance da kuma azzalumai. Babu wata ƙadiyya za ka ce dukkaninsu azzalumai ne, ko ka ce dukkaninsu mazlumai ne. Dole ɗaya zamanto ɗaya azzalumi ne, ɗaya mazlumi. Ko da ko mazlumin shi ma da wani kallon, da wani manzarin, da wani lihazin, shi ma yana nashi laifin, amma dai wannan shine zalim, shine abin yaƙa, shine abin jawo kunni. Na'am, shi ma nashi abin daban, kurakuran ana iya gyara mishi ta hanyar da ta dace. Ƙila wani shi to su IMN me yasa ba za ku gaya musu cewa su daina fitowa ba? Me yasa ba ku ce musu ga fatoyin malamin shi'a? Me yasa ba za ku ce musu kaza ba? Me yasa ba za ku ce musu kaza ba? Wa ya ce maka ba a ce ba? Idan za a ce sai an fito irin wannan alaniyatan, la, muna da maratib na amr bil ma'ruf. Ana yi ba a yi, Allah shine shahid. Ko ita hukuma da muke faɗa a wannan duniya alaniyatan, hanya wahidan da saƙonmu ko muryarmu za ta iya zuwa gare su shine wannan. Amma matuƙar akwai hanyar da wani saƙo zai iya zuwa ga wani wanda yake ka fahimci kuskure ne, to ya kamata ka bi wannan hanyar, ba ta ya tashi ka kafa kyamara, ai kaza da kai kuskure ne, ai ba daidai ba ne ba, ai haramun ne. Bayan kuma akwai hanyar da za ka iya mishi cikin lumana, cikin fahimta, ƙila cikin sirri.
Na'am, an bi wannan hanyoyin ba su yi tasiri ba, su aiki ba, kuma ya zamanto bayyana shin shine zai tasirin hana shi, ya halatta ka bayyana shi. Bayyanar da mai saɓo, mai laifi, a ayyara shi a idon duniya ya gini ne bisa fatawar malamai. Idan ya zamanto bayyanawa za ta zamanto sababin denawar shi, ya halatta ka ayyara shi. Amma in ba ka ba su ka ayyara shi. Akwai maratib, akwai matakai, akwai hanyoyi da ake bi. Alhamdulillah, la fakaran muna da hanyar da saƙonmu ko abin da muke ganin akwai tuntuɓe ko mu ne ba fahimta ba ko kuskure ne, hanyoyin da za mu iya isar da inda suke da haƙƙin su gyara saƙon ya je wurinsu. Muna yi ba ma yi, haza amrun khas. Amma dai a dunƙule, kisan mutane ko IMN ko ba IMN ba, da irin wannan surar da aka yi a ranar Juma'a a birnin Abuja, abu ne wanda ya saɓa ma addini, ya saɓa wa hankali, ya saɓa dokokin Najeriya. Babu inda abin da suka yi ya zamanto laifi, ya zamanto kuskure. Amma aka je me aka yi abin da duk aka yi. Muna jan hankalin gwamnati cewa wannan abin ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Mutanen nan ba 'yan ta'adda ba ne ba, mutanen nan da'ifai ne, mutanen nan raunana ne, mutanen nan ba a taɓa jin su da wata fitina ba. Na'am, in an taɓa su suna kare kansu, wannan difa'i wajibi ne. Ba za ka tsaya kana a ci maka mutunci ba. Mumini ba ya ɗaukar wannan, dole ka kare kanka a babin difa'i. Amma ibtida'an babu inda tarihi ya sajjala sun taɓa zuwa sun farwa waɗansu. Bai bayyana mana ba in akwai. Amma me yasa za a riƙa kashe su? Laifin me suka yi? Dan sun ce 'yan Shi'a ne? A'a. Dan sun ce musulmi ne? A'a. Dan sun ce ba su yadda da zalunci ba ne ba. Ba su yadda a jagorance su da irin wannan tsarin da aka fahimci cewa ba zai ɓulle ba. Allah ya halicci ɗan adam, da ya halicce shi ya tsara mishi akan abin da zai rayu, ya kuma umarce shi da duk abin da zai ci karo da wannan tsarin da ya tsara mishi, to kada ya bi shi. Illa a mawaridin istisna'at da muke da su, taba'an li fatawal maraji. Da haka azzalimi da kowane irin suna, inda za ka gane cewa mutane ba idan su ne haɗari da ita hukuma take gani. Ko kotukan Najeriya nan ba su taɓa cewa wayannan mutanen 'yan ta'adda ba ne, ba su taɓa ba. Ban san wata kotu ba, an kai su kotu ba ɗaya ba biyu ba, amma ban taɓa samun wani hukuncin kotu da ya tabbata cewa mutanen nan 'yan ta'adda ba ne. Ba taɓa samun su da wannan tarihin ba. Kamar yadda faɗa, suna da kurakurai irin nasu, amma dai zaluncin da ake musu kuma ya danne wannan. Kuma shine abin kallo a yanzu, wanda shine muke magana. A irin kurakuran da mu muke gani, muna da hanyoyin da muke ganin za a iya gyara su, in za su gyara, in ba za su gyara kuma iya abin da za ka iya yi kenan. Muna jan hankalin gwamnati a karo na biyu. Lallai a kiyaye zubar da jinanen musulmi a wannan ƙasar, matuƙa ana son zaman lafiya. Shi'a ne ko ba Shi'a ba ne ba. A bar mutane su fahimtar su, a bar mutane su addinin su, a bar mutane su yi abin da suka gane shine daidai, matuƙar bai ci karo da tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya. A kundin tsarin Najeriya ya ba da damar ka bauta wa abin da kake so, ka yi fahimtar da kake so. Wanda kuma shine abin da suke sun fahimci cewa wannan abin zalunci ne, su fito su nuna cewa ba sa goyon bayan Isra'ila. Muzaharar nan kuma ba kullum ake fitowa ba, kuma akan komai ake fitowa ba. Kusan manya-manyan muzaharorin wanda suke sabitai, da ita wannan ta Ƙudus ɗin, sai ta Ashura, sai 40, ina jin sai Maulid. Sai abubuwa kuma wanda suke awari da suke iya zuwa jifa-jifa. Amma irin wannan cusgunawan da abun nan ɗin, mu dai muna Allah wadai da shi, ba ma goyon bayan shi, kuma ba mu yarda da ya ci gaba ba. Kuma muna jan hankalin hukuma lallai ta kiyaye haka. Allah baya bacci, kuma Allah baya barin zalunci, komai misƙalar zarratin, komai ƙanƙantar shi. Da haka dole ne a kiyaye mutuncinsu da haƙƙinsu A ba su dukkanin 'yancin da ƙasa ta ba su, addini ya bayar, sannan kuma kundin tsarin ma da ake karewa shi ma ya ba su shi. Na'am, sun saba, suna yaƙar kundin tsarin mulkin Najeriya, ba su yarda da kaza ba, sun ce kaza, sun faɗi kaza, a kai su kotu. Kotu ta tabbatar da haka, ta musu hukuncin da kundin tsarin ya tanada. Shikenan. Amma dai wannan zubar da jinin fi sabilillahi ba abu ne mai kyau ba, tare da dukkan girmamawa da suwa shugabanni, amma wannan sunan shi zalunci daga kowa ya fito kuma kowa suke da hannu akan shi. Al'ummar musulmi, murna da farin ciki ba namu ba ne ba, ai 'yan Shi'a ne, ai ba namu ba ne, kana jin da la, ba haka abin yake ba. Mutane ne. Al-Imam Amirul Mu'minin salamullahi alaihi yana cewa in mutum bai zamo ɗan uwanka addini ba, ku haɗa addini shi ba, to Allah aƙalla kun haɗa a mutuntaka. Imma akul laka fid din aw nadhirun laka fil khalq. Da haka dole ne a kiyaye mutuncin kowa, a tsare lafiyar kowa, a kiyaye dukiyar kowa, a kiyaye rayukan kowa. Kowa ya fahimtarsa, ya addininsa, ya ɗariƙarsa, ya abin da ya fahimta, matuƙar bai ci karo da tsarin mulki ba. Inda ya ci karo da tsarin mulki, mai tsarin mulki ya ce in mutum ya zo da wani abu ko wani aiki ko ta magana da ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya, a aiwatar da shi. Wanda duk a ciki bana jin akwai kisa kai tsaye. Muna fatan shi ma wannan saƙo zai je kunnen waɗanda ya kamata su ji. Ban so magana ta ta tsawo haka ba gaskiya, to amma dai zan yi a gurguje. Abu na kusa da na ƙarshe, a saƙo na uku kenan, shine maganar da ɗan uwa da ya shahara da suna Ɗan Bello, ban da alaƙa da shi ko ta nesa ko ta kusa, bal abin da na sani dai musulmi ne, kuma yana jin yarena, kuma a bisa tattabu'i kaɗan da na yi, kamar ɗan Najeriya ne ko da ba haifaffen Najeriya ba ne ba asalin shi. Kuma tare da dukkan girmamawa ina bibiyar maganganun shi. Sannan maganganun shi suna da tasiri a cikin zukatan al'umma, kuma suna da amfani. Irin ire-iren su kadara ce a cikin al'umma, asset ne, ɗaiɗaiku ake samun su. Da haka abin girmamawa ne, sannan kuma abin a yaba mishi ne a inda ya yi daidai, a inda ya kuskure kuma akwai haƙƙi wanda ya ga kuskuren ya nabbahar da shi. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wanda kuka yi imani, Allah ya ce ku zamanto masu tsayuwa da ba da shaida bisa adalci. In za ku ba da shaida akan wani abu, ku yi adalci. Kada ƙiyayya da kuke waɗansu mutane ya sa ku ƙi yi musu adalci. Yin adalcin Ubangiji shine yafi kusa da tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah khabirun ne, masani ne da dukkanin abin da kuke aikata, bima ta'malun. Maganganun da ya yi a 'yan kwanakin nan, jajiberin sallah ne, ina jin ko ran sallah ne, maganganu ne wanda ya yi akan shugabannin Izala, su Malam Bala Lau bil akhas kenan. Jumlatan kuma ita ƙungiyar Izala ɗin da ta Jos da kuma ta Kaduna, wadda Malam Yahaya Jingir yake jagoranta da ita wadda Malam Bala Lau yake jagoranta. Waɗannan maganganu ba na zo ba ne ala sadadi in ba su kariya, ban cancanci in ba su kariya ba, ba kuma kariya nake so in ba su ba. Ba kuma na zo ne in kushe Ɗan Bello ba, dan bai cancanci na kushe shi ba, amma ina ga akwai haƙƙin in gyara mishi abin da na fahimci kuskure ne saboda gaba, saboda amfanuwar da ake yi da shi kar ta yanke. Maganganun da ya yi masu suna da nauyi kuma suna da mahanga da al'umma ta mabambantan wurare su gano su. Masu irin wannan tahqiqi ɗin, masu irin wannan nazari ɗin, aiki irin Ɗan Bello na ƙwaƙulo abubuwa da fahimtar su da bayyana su zuwa ga al'umma, musamman ga shugabanni, akan shugabanni, musamman kuma a ƙasarmu Najeriya, suna samun kima da matsayi a zukatan al'umma. Tunda suke zama siƙa in sun faɗi magana ake nutsuwa, musamman idan shugabanni ake taɓa, ko musamman shugabannin Najeriya suka shahara da satar da azabtar da al'umma da bautar da su cikin ƙangin yunwa da talauci da fatara. Da haka za ka ga awamu, jamhur, talakawa suna jin daɗi, suna bibiya, suna kimanta wannan maganganu da kuma mai wannan magana ɗin. To amma kuma a lokaci guda shi mai wannan magana ɗin da amfaninta a wayarwa da mutane kai, a daina amfani da su a matsayin 'yan barandan siyasa, a daina bautar da su, su fahimci cewa waɗannan shugabannin kansu suke yi wa, ba ta al'umma suke ba, ba talaka ne a gabansu ba. To ko bai kamata ya samu tuntuɓan da zai zamanto ya cire wannan siƙa ɗin daga idanun mutane ba. Cire wannan siƙa ɗin sai ya zamanto an yi asara guda biyu. Ƙimar shi ta faɗi, sai ya zamanto yanzu kuma garkuwan da dawo suka dogara da ita, ita ma yanzu ta raunata. Sai shi ma abin sai ya zamanto ya lalace, ya zamanto siyasa. Bari mu fara da me ake cewa maganganun a dunƙule. Maganganun da ya a dunƙule ɗayan biyu ne za su zama. Menene ɗayan biyu? Ko dai abubuwan da ya faɗa duka daidai ne, gaskiya ce, ko kuma akasin haka ne. To mu ɗauka abin da ya faɗa haka ne. A cikin abubuwan da ya faɗa haka ne, sun tabbata dukansu, babu tuntuɓe, babu kuskure. An ba da kuɗi a yi kaza ba a yi ba, an ba da kuɗi kaza an yi kaza, an yi kaza, duka bai yi ba. Shin hakan da wannan uslubi ɗin wace irin natija zai haifar? Wato in za ka shiga filin daga yana da kyau ka fahimci da wa za ka yaƙi. Fahimtarsa zai baka damar ta wace ƙofa. Idan baka fahimce shi ba, za ka iya shigowa ta ƙofar da maimakon kai nasara, tare da cewa ka fi shi ƙarfi, tare da cewa kai ke da gaskiya, amma sai ka da kai. Ko a kotu za ku yi siyasa, za ku yi abin nan da wani, ko muƙabala za ku yi, in baka san mutum ka fahimci shi ba, kana da gaskiya amma rashin fahimtar shi da sanin lagonsa sai ya galaba a kanka. So akwai buƙatar ka san wa za ka yi magana a kan shi. Wannan abin Malam Ɗan Bello ya gaza fahimtar haka. Sanda ya tashi yin magana akan su malaman Izala, sai aka samu kurakurai da tuntuɓe. Kurakurai da tuntuɓe ne shine bai iya dirasa ya yi ta haƙiƙin su wane ne su ba. Ya malaman Izala suke? Me ya fahimtar su? Me ya mabna ɗinsu? Da ya fahimci wannan, to da ba ta wannan hanya ya kamata ya ɓullo da zarginsa in sun tabbata duka gaskiya ne. Domin shigowar da ya ta hakan, idan duka maganar shi gaskiya ne, to ba za su karɓu ba, za su rushe, kamar abin da yake shirin faruwa yanzu a waƙi kenan. Idan kuma ba gaskiya ba ne ba, shikenan abin da ake gudu ya faru. Ya yi isƙaɗin kanshi, ya yi isƙaɗin wannan siƙar da ya haifar tsakanin shi a zukatan talakawa, yanzu an sa shakku, duk maganar da ya sa zamanto sai tana da ma'auni. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To ni daga cikin irin kurakuran da na hango a cikin maganarsa shine farko, abin da ya gina kan maganar tasa ya kamata ya zama akwai ikhlasi a ciki. Zai yi ne dan Allah, dan al'umma su fahimci wani kuskure da yake ganin ya kamata a sani domin a gyara. Amma sai ya zamanto ƙara'inu daga furucin shi sun nuna cewa yana so ya wanke kanshi ko ne ya tabbatar da cewa a wani zargi da ya yi a baya yanzu ga dalili. Muna ce muku wannan madmun kalamihi, cewa malamai suna shiga cikin gwamnati ana damawa da su, kuna cewa cin mutuncin malamai ne, to bari in kawo muku wannan.
Sai ya sako wannan a screen hoton shi fuska ta Malam Bala Lau, ga BVN, ga wannan figures na kaman bank statement nashi ko wani abu makamancin wannan. Kun san wannan fuskar? Wanda fuska ce sananna mashahuriya, tana da account sama da 30. To idan tana da account sama da 30, saboda Allah sai me? Wanda bai kai shi kima ba ma, magana ta gaskiya muke, ba kamar na faɗa, bana ba ni ba dan izala ba ne, wannan mashhur, ban buƙatar dogon bayani akan wannan. Ba kuma kariya nake so in ba su ba, amma waƙi ka kasance insaf, munsif, musamman a abin da ka fahimci cewa kuskure ne, wannan lama ne a fi zalika. Dan izala ne, ba wahabiya ne, kirista ne, ba majusi ne, ba kallon wannan. Waɗanda ba su kai irin su Malam Bala Lau a kima da mutunci da matsayi ba a cikin al'umma suna da account sama da irin wannan. Menene matsalar dan yana da kamar account ne? Da Allah kalla zai ya kamata a yi isbatin wannan account 30 ɗin nan, kuma dukkaninsu ana amfani da su ne domin safarar kuɗaɗen haramun. Ga dalili kaza, lokaci kaza an sa account ɗin shi kaza na waje kaza a cikin kaza an yi kaza, amma duk ba wannan tafasilin. Kurin yana da account sama da 30, wannan bai zama dalili ba ne wani cewa barawo ne ko azzalimi ne ba. Waƙi'a da dalili wannan ba shi ba ne. Dan kawai an ce mutum yana da account 30 a matsayin shi na malamin addini, shugaban wata ƙungiya. Na biyu, wrong information da ya samu cikin masu bashi masajid ɗinsa da maraji'unsa a wannan karan sun bashi kuskure wanda yana buƙatar ya taka tsantsan, ya ta haƙiƙi. Ko da a na baya akwai wasu maganganu report da ya yi wanda suna da lam'a, to amma maslaha shine ka kau da kai. Amma a nan lam'ar da ta fito ƙwaro-ƙwaro, to ya kamata kuma a haska mai domin gaba, domin kada ya zo ya wace tafita, ya zubar da kanshi gabaki ɗaya, ya zama to yanzu mutane sun daina karɓan maganan kuma da za ta fa'idance su, wannan ƙiman nashi ya zama to ta zube. Ya kamata a ce ya tabbatar da information ɗin da aka bashi ya yi tahqiqi a kan shi kafin me ya bayyana da shi, domin matsala ce hassasa. Sai ya zama to ya samu wrong information, an bashi wrong information na kamfaninnika, an bashi wrong information na address ɗin waje, duka kuma bai ta haƙiƙi bai zo ya bayyanar. Misali, da ya zo sai ya faɗi kamfanin menene, Faldamno Investment International, ya ce address ɗinsa shine number 1 bakin kasuwa Lau Taraba, jihar Taraba. Sai ce gidan Malam Bala Lau ne. Ban sani ba ko Malam ɗan Bello zai zo ya tabbatar da cewa wannan number 1, gida number 1 da ke bakin kasuwa a Lau Taraba, gidan Malam Bala Lau ne. Ban san ina samu wannan information ɗin ba. Yanzu muna cikin global duniya ce, duniya ce guda ɗaya. Akwai 'yan Taraba, akwai 'yan Lau. Da Allah wannan gida number 1 na bakin kasuwa gidan Malam Bala Lau ne ko ba gidan shi ba? Cikin sauƙi zaka samu wannan amsa. Sannan kamfanin na wane ne? A ƙasa takardar information nake karanta akwai sunan daraktocin wannan kamfanin, duka ciki babu Bala Lau. Amma isharar shi ne cewa gidan waye, gidan Malam Bala Lau, mafhumin abin da zai ce kwakwalen mutane shine kamfanin sa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yana buƙatar ta haƙiƙa tabbatar. Amma waƙi wanda shi aka ce mai hukunci da shi a information da ke ƙasa wanda ɗan Bello bai karanta wa al'umma ba, akwai sunayen daraktocin kamfanin har guda uku: Ali Bukar Lau, Abdulaziz A. Ali, Ali Adam A. Duka babu sunan Malam Bala. Sunan daraktocin kamfanin guda uku da ke wannan adireshin da yake gidan Malam Bala ne. Yanzu da information na zahiri za mu yi amfani hukunci, ko da mujarradan a gidan Malam Bala ne sai zamanto kamfani ya zamanto nashi ne. Kana buƙatan wasu sawabit da za su zo su ƙara ƙarfafar mai wannan da'awar da kake so ka isalinta zuwa mai ƙwaƙwalen mutane. Na uku, kuskuren da aka samu a cikin maganganun shi shine tadlisin da ya a cikin information ɗin, wanda ban taɓa mishi wannan zaton ba gaskiya. Na kuma kasa gano hikimar yin haka.
Wanda wannan zai haifar da zargi da shakku, wanda ni da yanzu ya samun shakku a nan gaba duk abin da zai faɗa yana buƙatar tatabu'i da dukka. Kuma ya ce an tura kuɗi naira miliyan 136,348,440 da kobo 70 a ranar 19 ga watan Disamba 2022. Aka tufa a cikin account ɗin kamfanin M&A. M&A kamfanin wani ne? Ya kamata Malam Ɗan Bello a ce ya faɗa mutane. M&A kamfanin wane ne? Shirin shi da jingina cewa an ci a yi makarantun Izala, me zai je kwalan mutane saboda Allah? Duk da mujmalan ya faɗa cewa kamar yadda wai su Murtala Sule Garo suke amfani da account na sunan account na bogi ne ko kamfanuka na bogi ne suna cire kuɗin mutane, haka shi ma yake amfani da account na bogi da kamfanuka na bogi suke karɓan kuɗaɗe. To shikenan, taslim jadali nashi ne ya ƙirƙira ya sa mishi M&A. Aka sa wannan kuɗi. Da aka sa wannan kuɗi miliyan 136,348,440 da kobo 70 a cikin wannan account na wannan kamfani ɗin da kake so a fahimci na Malam Balalau ne, me aka ce a yi da shi a takardar da take gabanka wacce ka karanta wa mutane, wacce a cikin ta kai ta da list? Ga abin da aka rubuta a takardar: construction of one block of five classroom each in four locations. Wannan kuɗi an sa shi a asusun wannan kamfani ne saboda a gina block guda ɗaya wanda yake ɗauke da ajujuwa biyar a wurare guda huɗu. Wato ga wasu wurare guda huɗu, ana so a je waɗannan wuraren guda huɗu a gina musu block block, ko ina block ɗaiɗai, kowane block ya zamanto akwai ajujuwa guda biyar a cikinsa. Akan wannan aka ba da shi wannan miliyan 136. Wa'annan wuraren nan guda huɗu: wuri na farko, Central Primary School Izala Kaduna. Na biyu, Central Primary School Izala Jos. Iya nan wa'annan guda biyun Malam Ɗan Bello ya karanta wa al'umma. Iya nan kawai ya karanta. Wancan construction of one block of five classroom each in four locations bai karanta shi ba, cewa a wurare huɗu, domin da ya ce a wurare huɗu aka ja karanta biyu, za a ce ina sauran biyu, so bai karanta ba. An ce a gina block mai iji biyar a Central Primary, sai ya karanto guda biyu. Me ya hana shi karanta biyun ƙarshe? Malam Ɗan Bello, me ya hana shi karanta? Wannan shine insafi. Wanne ne na uku? Central Primary School Ɗariƙa 1. Na huɗu fa, Central Primary School Ɗariƙa 2 da take Ƙwaya Ikusanne Local Government, Borno State. Me isa ya zaɓi ya karanta biyun farko da aka sarra sunan Izala, amma ya ɓoye karanta sunan biyun ƙarshe wanda aka sarra sunan Ɗariƙa wanda Ɗariƙa 2 da ke jihar Borno? Ban san wace ce Ɗariƙa 1, ban san wace ce Ɗariƙa 2 ba, amma dai ma'arufin aka shi ɗariƙa an san su ake nufi. Me yasa? Alaysa hadha naw'un min at-tadlis? Ya kamata a ce ya karanta duka hudun ne. Ya kamata ne kuma mutane ya fahimta su cewa wannan kuɗin gabaki ɗaya su ne za a yi wannan ayyukan guda huɗu, ba ayyukan iya wannan ajujuwan guda biyu. Don wasu da yawa sun fahimci cewa miliyan 136 a gina block ɗaya ajujuwa biyar kurin ko za a kashe musu wani, ba wai kowanne ba ne, a duka kuɗin ne za a gina wayannan guda hudun. Amma bai wannan tafsilin da tawdihin inda al'umma za su fahimta ba. An yi ba a yi ba, wannan wata matsala ce daban. Idan ba a yi ba kam kuskure ne. Idan an yi kuma la mani a fi zalika. Dokar ƙasa bata hana ƙungiyar ta addini ko ba ta addini ba ta nemi gwamnati ta ba ta kuɗi domin ta wani abu da zai taimaki al'ummarta ba. Dokar ƙasa bata hana wannan ba.
Dokar ƙasa bata hana gwamnati ta taimaka kowace irin ƙungiya ta addini ko ba ta addini ba domin ta wani aiki da zai taimaki al'ummarta da take da su. Wannan dokar ƙasa ta yarda da haka. Da haka idan ƙungiyar Izala ko ƙungiyar ɗariƙa ko ƙungiyar Ƙadiriya ko ƙungiyar Shi'a ta nemi taimako a wurin gwamnati, an ba wani kamfani, sawa'un kamfanin na ƙungiyar ne suka canza masa suna ko ba nasu ba ne ba, don su yi wani aiki da sunan za su yi wani aiki da zai taimaki al'umma, ba wai su sa aljihunsu ba, kuma suka yi wannan aikin, ba abin da ya hana wannan. Amma su karɓa da sunan za su yi wannan su ƙi, to a nan yake da matsala, a nan ake da me, ake da ishka. Don haka nan babu wani matsala a cikin an ba su kwangila ko ba su kwangila ba. Sannan me hikiman a faɗi cewa an ba 'yan Izala amma ba faɗi na 'yan uwa 'yan ɗariƙa ba? Sannan ba da kwangila ba laifi ba ne ba. Kowace mazhaba kuma kake, kowace fahimta kake, kowace ɗaya kake, je ka tambayi malamin da kake suka da shi, shin ya halatta da sunan ƙungiya in nemi taimako da gurin gwamnati akan zan gina makaranta ko zan taimaka wa marayu ko zan yi masallaci ko zan yi burtsatsai? Sai ka ji amsa zai baka halal ko haram. Sannan ka tambaye shi, shin a addini, a fahimtarka, a mazhabarka, a ɗariƙarka, ya halatta gwamnati ta bani kuɗi domin in gina masallaci ko makaranta ko aji ko taimakon marayu ko auren zawara ko ma menene da sunan za a taimaka al'umma, ya halatta ko bai halatta ba a shari'a? Sai ka ji fatawa daga wurin wanda kake da suka da shi, wanda kake karɓar halal da haram daga wurinsa. Sun ga kalli matsalar umuman, babu laifi a cikin procedures ɗin da aka bi. Ina za a iya samun matsala halal shine idan an karɓa da wannan procedures ɗin kuma ba a yi aikin da ya kamata ba. Wannan babu bambanci tsakanin ɗan siyasar da aka ba shi kuɗi da yawan al'umma talakawa aiki bai yi ba, da gwamnan da aka ba shi kuɗin talakawa ya musu aiki bai yi ba, da shugaban ƙasar da aka ba shi kuɗin talakawa ya musu aiki bai ba, da ɗan majalisa da sanata da ciyaman da kansilan da aka ba shi kuɗin al'umma bai ba, ba bambanci da ɗan kwangila ordinary, ba bambanci da malamin da aka ba shi, ba bambanci da ƙungiyar da aka bata irin wannan aikin ta talakawa, ta duka hukuncin su ɗaya ne. Sun yi zalunci, sun yi almundahana, sun ha'inci al'umma, kuma Allah sai ya tambaye su. Babu bambanci a nan. Na'am, laifin malami wanda ya sa rigar addini zai fi girma, saboda shi ya san halal da haram. Kila wa'incan jahilai ne, ba su san ƙala Allahu ƙala rasuluhu ba. Sannan kuma ni umuman ba na goyon bayan cin mutuncin shugabanni malamai na kowane ɓangare. Ba na goyon bayan wannan, musamman irin wannan keta alfarman nasu da ƙoƙarin cewa sai an nuna kaza ne su. Domin alal aƙalla suna da wasu alkhairai. Yanzu mu ƙaddara an ba Malam Balalau miliyan 130 shi shi kaɗai ya gina wannan makarantar shi shi kaɗai nashi, sai kuma bai yi ba. Wannan laifi ne, kuskure ne. Amma da Allah makarantu nawa ya bayyana zahiran ya gina, masallatai nawa suka bayyana zahiran ya gina? So mu abin da aka koya mana muka fahimta shine mu yi mutum hukunci da alkhairansa wa'inda a zahiri sun fi yawa ko da ba su kai wancan ba. Idan mutum yana da ayyuka guda 100, guda 99 duka munana ne, guda ɗaya ne kyakkyawa, sai aka tambaye ka ka yi magana akan wannan mutumin mai ayyuka 99 munana, aiki ɗaya kyakkyawa, in ka tashi a shari'ance, a musulunci, a addini, a tarbiyya, ka fassara shi da wannan aikin kyakkyawa guda ɗaya, ka kau da kai daga aiki 99. Haka ahalullahi suka koyar. Balantana wanda ba na jin za a ce kurakuransa sun rinjayi alkhairansa, ba na tsammanin haka. A iya makarantu da taimakawa mutanensu da gina aƙidarsu da fahimtarsu wanda suka bayyana mana sun fi yawa akan ire-iren waɗannan tuhume-tuhumen da an bayar ba a yi ba, in sun tabbata. Me yasa za a mai da hankali akan wannan? Na'am, 'yan siyasa da ire-iren waɗannan dama su sa riga addini ba, Kuma dama su sun shiga cikin wannan hidiman ne da wannan suna ɗin. Al'umma su gane su, su fahimce su domin nan gaba kada su zaɓi ire-iren su. Wannan al'amari ne, aiki ne mai kyau, jihadi ne da Malam Ɗan Bello kawo mai kyau. Aka fara wayewa da mutane kai yadda ake satar kuɗin su, yadda ake wadaƙa da kuɗin su, ake watanda da su, domin kar su ƙara yin kuskure nan gaba su ƙara zaɓen ire-iren waɗannan mutane ɗin. Amma shi malami irin su malamin Bala Lau, ai ba zaɓen su ake ba. Ba zaɓen su ake ba. A girmama shugaba mai furfura ko da ku kafiri ne. Muna da wannan koyarwa a cikin addini. Ba na kallon yanzu aƙidansa, yanzu kurin mu kalli shekarunsa da furfura take fuskan shi. Kuma mu kaddara abin da ake zargin da ake faɗa ya tabbata kai, amma yana da alkhairan da za su iya kawo da kai da wannan, za su shafa wannan. Yana da kima da mutunci a idanun waɗansu al'umma waɗanda ba za su daɗin haka ba ko da da gaske ne. Dan Allah, akwai wani ɗan ɗariƙa wanda da wannan zargin malaminsa aka yi wa, malaminsa aka yi wa, zai yi murna, ya yi daɗi, ya yi posting kamar yadda yake yanzu da aka yi wa malaman Izala? Akwai wani ɗan Izala wanda da ɗan ɗariƙa aka yi wa irin wannan zargin da yau aka yi wa malaminsa zai baƙin ciki, ya ɓacin rai, ya bada kariya kamar yadda yanzu yake da aka yi wa malaminsa? Za ga duk babu. Za ga cewa duka ƙarya ne. Kurin interest ne namu. Kowa nasu yake so ya kare kawai. Ba zunzurutun gaskiyar muke so mu kalla ba, ta yadda kan kowa ta hau za mu iya fassara ta ba. Ya za gane haka? Da nawa aka taɓa, ba zan fito in yi murna ba, amma in aka taɓa wani zan iya yi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ka ba zai cika ba. Me yasa ba zan so a yi wa malamin da nake ganin kimar shi irin wannan zargin ba, amma nake jin daɗin an yi wa malamin wasu? Imani ya cika kenan? Bai cika ba. So yanzu karafkan yadda ake kenan, wasu daga cikin 'yan ɗariƙa ba duka ba suna jin daɗi saboda ba malamin su aka yi ba, ko wasu daga cikin 'yan wayan Shi'a saboda ba su ake ba. Yau da malamin Shi'a aka yi haka, 'yan Shi'a nawa ne za su fito su yi murna, su yi posting, ai dama malaman nan barayi ne, ai dama ƙungiyar nan 'yanci da addini ne. Da Allah akwai wani ɗan Shi'a wanda inda malamin Shi'a da yake ganin girman sa aka yi wa haka zai fito yi? Ba za ka samu ba. To me yasa saboda an yi malam wasu muke jin daɗi, muke murna? Kada mu zamanto haka. An kashe 'yan Shi'a a Zaria, wasu suna jin daɗi, suna murna, suna celebration saboda ba nasu ba ne ba. Ko a wani waje. Kada mu zamanto haka. In musifa ta faɗa wani, shike ta wuce kanka ta faɗa kan kowa. Sanda zaka ji ƙaiƙayi ka fito ka bada kariya shine lokacin da aka taɓa naka, abin da kai da shi ko kake so. Wannan ba gaskiya kake son ka kare ba. Ita gaskiya akan kowa guda ɗaya ce. Ba wanda zaka samu yayi wannan. Sannan su malamai duka su ne suka bada wannan ƙofa. Ba na jin akwai wata ƙungiya da take da rajista da gwamnati kuma ta samu damar karɓan samun kwangila daga wajen gwamnati, amma ta ce ba ta karɓa, ko an ba ta ce ba ta so. A ɗariƙa take ko a ƙadiriyya ko a Shi'a take, in dai tana da rajista da gwamnati, sai dai ko ba ta samu damar karɓa ba, ko gwamnatin ba ta yi da ita, amma babu wacce za ta samu wannan damar ta ce an ba ta, ta ce ba ta so. Al'umma guda ɗaya ce duniya ta shaida cewa ba a ba su kwangila, ba sa nema, in an ba su kuma ba za su karɓa ba. Su ne IMN. Da shaida daga bakunansu. Amma banda IMN, almajiran su Malam Hafizahullah, duk ko a cikin Shi'anci, in dai ƙungiyar tana da rijista da hukuma, to sai dai in ba ta da damar karɓa ne, ko gwamnati ba ta yi da ita, ko gwamnati ba ta ba ta priority ba, ba ta yi itibarinta. Amma ba wacce ba za ta, in ta samu irin wannan damammakin da waɗannan ƙungiyoyin manya suka samu, ba za ta amfana da shi ba.
Na'am, kila a samu tafawut, wasu su fi yin daidai akan waɗansu, wannan ahadi. Wayannan kurakuran a ko ina zaka iya samun su, sai dai wasu su fi wasu. Wannan kuma ce ɗabi'ar ɗan adam, ita ce insaniya ɗin, al-insan khati'u da'iman. Wayannan kurakuran baka raba ɗan adam da su. Kuma abin da bai saba addini ba, bai saba dokar ƙasa ba, ban ga dalilin da yasa kuma a fito a yi ta taraki a kai shi kullum dan a sauke har ya zama to maudu'in da yana ƙoƙarin ya buɗe wani shafin ɗan wa'ancan na murna musu kaza, abubuwa marasa jin daɗi. Ƙarshe, saƙona ga shi ɗan uwa Malam Ɗan Bello, abin da kake aiki ne mai kyau ta wani janibin, amma ta wani janibin kuma sai ka yi taka tsantsan. Yaushe zai ci gaba da zama aiki mai kyau kuma a amfana? In ka kira bi sharɗihi wa shara'idihi, ka kiyaye ka'idojinsa, ka tabbatar abin da zaka faɗa gaskiya ne, babu ƙage, babu tadlisi, babu tahrifi, kuma ka yi da kyakkyawan niyyan dan a fahimci gaskiya ne, ba dan kai zubar da mutuncin wani ba ne ba, ka tozarta shi, ka kunyata shi ba, kai zama da wannan niyya din. In zama da wannan niyya zaka rushe. Hadisi ya zo a Al-Kafi Ash-Sharif, ya zo a cikin littafan da yawa daga cikin mu'tabar littafan ahli sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man aza a fahishatan kana ka mubtadi'a, wanda duk ya yayata abin da yake alfasha ne, to daidai yake da wanda ya aikata ta. Wa man ayyara mu'minan bi shay'in lam yamut hatta yarkibahu, wanda duk ya kunyata mumini da wani abu, to shi ma ba zai mutu ba sai ya aikata wannan. Amirul Mu'minin salamullahi alaihi yana cewa tatabbu'ul uyub min akbahil uyub wa sharru sayyi'at. Bibiyar aibobin mutane shine mafi munin aibu din. Kai kana neman aibin mutane, to abin da yafi wannan neman aibin aibu shine bibiyar da kake, kuma shine mafi sharrin munanan ayyuka. Salamullahi alaihi yake cewa man bahasa an asrar gairi, wanda duk yayi bincike ya kwakulo sirrikan waninsa, azharahu Allahu asrarahu, to shi ma sai Allah ya bayyana da nashi sirrika asirran. In ka tona dan uwanka asiri da niyyar ka tozarta shi, ba da niyyar gyara ba, wanda da niyyar gyaran ma sai an bo su matakai da maratibu kafin ka kai irin wannan alaniyata din, duk ba su tasiri ba. Ba na tsammanin in ka samu lambar Malam Balalau ko wani makusancin shi, sanda ka samu wannan information da ka tabbatar in sun tabbata, ka ce ga kaza an bani kaza an bani kaza, da aka kaza aka kaza, da Allah a gyara, ba na tsammanin ba za su saurare ka ba. Ya fi a ce sai ka fito ka dan da niyya a ga cewa ai su ma yanda su ake zalunta talakawa, ai su ma yanzu ba su da kima, ai su ma yanzu barayi ne, wanda wannan ba zai tasiri ba. Amirul Mu'minin salamullahi alaihi yake cewa la tafrah bi saqati ghayrak, kada kai farin ciki dan an zubar da mutuncin waninka ko an kaskanta shi, fa innaka la tadri ma yuhdis bika zaman, kai ma baka san me zamani zai zo maka da shi nan gaba. Kana murna kana jin daɗi, ai an keta alfarmar wani saboda ba naka ba ne ko ba kwa tare da shi, ai an ci mutuncin shi, ai an wulaƙanta shi. Imam ya ce ka kiyaye zamani, baka san kai ma me zai zo maka da shi ba. Amirul Mu'minin salamullahi alaihi yake cewa man tatabba'a uyuban nas wa shagala waqtahu wa lisanahu bi zikriha fi hina anna uyubahu taquddu bi alaf wa ma'asihi sawwadathu min ra'sihi hatta akhmasa qadamaihi fa akmada aynahu amma fihi wa tafika yazkur ma fi ghayrihi. Imam ya ce fa huwa ahmaqu, wanda yake bibiyar aibobin mutane, harshen shi ya shagaltu da lokacinsa, ya shagaltu wajen ambato lokacinsa da harshensa koyaushe ambatan laifuka da aibobin mutane, a dai lokacin da nashi aibobin suna nan dubunnai ɗaruruwa da zunubansa sun lulluɓe shi daga kanshi zuwa ƙafa, duk bai iya ganin wannan ba, bai iya fahimtar su ba, ya faɗa wa kanshi ya gyara ba. Imam ce to wannan ahmaku ne, wawa ne shi. A wata magana cikin Nahjul Balaga ita kuma Amirul Mu'minin salamullahi alaihi cewa al ashraru yatatabba'una masawiyan nas, ya ce ashraran mutane su ne waɗanda suke bibiyar kurakurai da laifukan mutane.
Wa yatrakuna mahasinahum, suke barin kyawawansu. Sau nawa Malam Dan Bello ya kafa kyamara ya karanto ya zano masallatai nawa ƙungiyar Balalau ta gina, makarantu nawa ƙungiyar Balalau ta gina, marayu nawa ƙungiyar Balalau ta taimakawa. Sau nawa ka ambato kyawawan ayyukansu, me yasa sai kurakuransu in sun tabbata kurakuran? Yace kama ya tatabba'u zubaba almawadi alfasida, kamar yadda kuda ne, shi kuda kowace zaka ga wurin barna kuna yake nema, baya neman wuri mai tsafta, wanda ya zama to kurin shi laifuka kurin ya sanya ya kwakulo ya binciko ya faɗa, amma ya kwakulo ya binciko alkhairan mutum ya yada don wasu su koyi, don wasu su sha'awa, don wasu su girmama shi, don wasu su ga mutuncin shi, duk ba zai wannan ba. Abin da ya kware shi ne ya kwakulo laifin shi da aibinsa ya yayata don a kunyata shi, don ya tozarta, don ya kaskanta, don ya wulaƙanta, dan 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 dan. Kaman kuda ne da baya zuwa wuri mai tsafta sai me? Sai wurin da ƙazanta take. A wani wurin Imam yake cewa akbarul aib an ta'iba ma fika mislan, mafi girman aibu shine ka aibanta waninka da abin da kai ma kana da shi. Duk waɗannan kaɗan ne daga cikin maganganu waɗanda suke kushe irin waɗannan ayyukan da irin in ya zamanto da niyyar tozarci ne da muzantawa da ƙasƙantawa za a yi, sawa'un malami ne ko ba malami ba, min babil aula kuma wanda yake da kima a idon wasu mutane, ko da kuma malamin Kirista ne. Sannan me yasa irin wannan kurin sai a cikin musulmi kake jin shi? Shin irin wa'annan kuɗin da ake ba ƙungiyar Izala Jos da ƙungiyar Izala ta Kaduna da ƙungiyar Ɗariƙa 1 da ƙungiyar Ɗariƙa 2 da ƙungiyar kaza da kaza da gwamnati ke ba su, shin ba coci coci da ma'assasai na ƴan uwa mazauna Kiristoci ana ba su ko ba a ba su? Linkin ba linkin. Suna yi ko ba sa yi? Ka taɓa jin wani Kirista ya fito yana irin wannan tozarta malaman nasu, ko Angalika saboda ya tozarta malamin Katolika, ko na Katolika ya tozarta malamin Angalika? Ko ya faru ƙoƙari suke su lulluɓe su rufe junansu domin su gudu tare su tsira tare, kuma za su rigima rigima ta gida ce. Wani abu ne ma'arufi cewa malamai tabbas an zubar da kimar malinta, kwaɗayi ya shigo gidajen malamai gabas da yamma kuma kowane janibi, ban cire ma kowane ɓangare ba. Ina faɗa istisna'in da nake yi mutanen IMM, mutanen su Malam Hafizu, in ka cire su kwaɗayi da son duniya ya shigo aglab ma'assasoshinmu. Amma kuma mu ne muke tozarta kanmu. Kowa so yake ga wancan ya faɗi, kowa so yake ga kelan wancan, kowa so yake tozarta wancan. Irin waɗannan abubuwan ga su nan marasa daɗin ji wanda baka same su sai a da'iran masu kiran la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda wannan ba zai haifar mana da me da ɗa mai ido ba. So ina isar da nasiha kamar yadda ba tun farko, su Malam Ɗan Bello asset ne, amma in sun kiyaye sharuɗan wannan fikira da baiwar da Allah ya musu, domin baiwa ce Allah yake ba wanda ya so. Sun yi amfani ta hanyar da ta dace a inda ya dace a lokacin da ya dace. Aka san haka to ɓarna za ta haifar fiye da gyaran da ake tunanin zai yi. Wanda duk ba daidai ba a isar mishi ta hanyar da ta dace da manzilarsa. Ba za ka ce yanda za ka fito ka keta alfarmar ɗan siyasa haka za ka fito ka keta alfarmar malamin da yake da mabiya kuma ya sa riga addinin musulmi. Yana da kariya. Idan yau a tsarin mulkin ƙasar nan gwamna ko shugaban ƙasa duk laifin da zai yana da kariyar da ba isa a kama shi ba saboda kurin wannan rigar da ya sa. Yau mutum ya sa rigar malinta ya kasa samun irin wannan kariyar saboda ya wani laifi ko ya wani kuskure. Kalla, bai kamata mu zamanto haka ba. Da haka farko malaman su kansu ya kamata su tsare mutuncinsu, su kare ƙimar addinin. Su ba 'yan siyasa ba ne ba, amma kuma wannan bai hana su amfana daga dukiyar ƙasa ba da unwanin yi wa al'umma ƙasa domin taimakon mutane ba, kuma su tabbatar sun yi iya wannan. Nan da can kurakurai, afallahu amma salam. Masu kawo gyara In dai irin wa'annan hassasai ne, ya kamata a bi matakai na hankali da ya dace, ba keta alfarmar mutum irin wannan a duniya ba, da kuma kurakurai a cikin zargin wanda lam'o'i sun shiga cikin cewa maganganun nan ko da sun tabbata a wasu wuraren da wasu lahazin, to akwai kuma kurakuran da akwai shakku a kansa, wanda su ya kamata shi Malam Ɗan Bello ya kalla ya kuma gyara. Su ko malamai su yi ƙoƙari su riƙe mutuncin da Allah ta'ala ya ba su. Babu wani abu da zaka samu sama da wannan ilimin da Allah ya baka. Wasu hafizan Alkur'ani ne, yaushe zaka tsaya 'yan siyasan da wani fatiya bai iya ba yana gara kanku, yana bal da ku a yi nan a yi nan. Kuma abin da ya faɗa cewa tun farko shi Malam Ɗan Bello bai yi bincike a asasin suwa zai magana kansu ba, a fikira da mabda'i da mabna ta su ahli sunna, shugaba ko da azzalimi ne ba a fitowa alaniyata a mishi irin wannan care ɗin da shi Ɗan Bello yake. Su ba a yarda da wannan ba. Wannan ce mabnar su. Su haramun ne kowane irin shugaba a fito a mishi wannan kara ɗin da Ɗan Bello yake wa shugabanni. Ya saba wa fahimta ta salaf. Wannan yake fahimtar su, musamman 'yan madakila. 'Yan sururiya sukan ɗan sassauta tare da cewa su ma ba su ce kada a yi ba, amma a yi cikin sirri da girmama da ire-iren su. In kuma za a yi ɗin alaniyatan, shi ma a yi shi da wasu maratib na kafafawa. Amma 'yan madakila sun hana automatic alaniyatan da kowane irin usulubi ka ci mutuncin shugaba ko ka faɗi aibin shi a gaban mutane. So lallai sai mun yi taka tsantsan. Kada mu goyi bayan cin mutuncin malaman waɗansu, domin in an yi wa malaman ma ba za mu ji daɗi ba. Sannan kada mu buɗe wannan ƙofar da za a zubar da ƙimar malamai ta kowane ɓangare da kowane irin kallo. In kana jin ai kai bai shafe ka ba, akwai ɓangaren da zai iya shafar ka. Mu zamanto kuma munsifai masu adalci akan kowa kuma akan komai. Malamai kuma a kiyaye. Sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. Inda ba a samu halal huna wa huna ba, to da irin su Ɗan Bello ba za su samu damar keta irin wannan hurumi ɗin ba. Lallai ne a yi taka tsantsan a gyara. Ba mu ce malamai ba sa kuskure ba, suna yi, suna manya-manyan kurakurai domin mutane ne. Kuma a matsayin su na jagorori su ne ya kamata su zamanto udwa, su zamanto uswa. Amma ma'al asafi shadid la. Lallai kan akwai abin takaici a irin wannan abin nan kallo da ake wa al'umma. Amma duk da haka kuma bai kai munzalin za a zuba ido a keta alfarmar kowa, musamman irin wa'innan da shugabanni ne ko ka ƙi ko ka so. Ababen girmamawa ne a wasu wuraren, ko da kun saba da su a aƙida ko fahimta ko makamantan ire-iren su. Magana ta na yi tsammanin ba za ta wuce awa 1 ba, gashi ta tafi kusan har awa 1 da kusan rabi. Zan taƙaita haka. Akwai maudu'i guda ɗaya wanda ban yi magana kan shi ba, shine maudu'in Sheikh Malam Abdul Jabbar da 'yan Ashabul Kahfi. Insha Allah in na ƙara samun wani munasabar a wani lokaci ɗin zan yi magana a kai. Kamar yadda na faɗa a farko, wa'innan duka fahimta ta ce, ra'ayina ne, bana wakiltar kowa, ban jingina shi ga kowa ba. Zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan, inda mu ma kuskure muka yi ƙoƙarin nuna kuskuren wasu, to Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana, kuma ƙofar mu a buɗe take a nusar da mu domin mu fito mu gyara. Shawara ta ga su, musamman su ɓangaren su Malam Bala da wayanda aka yi wannan zargi ɗin, ni bana goyon bayan su tafi kotu, ni a shawara ta su bar abin haka. Sannan shawara ta ga shi kuma Ɗan Bello, lallai masadir da maraji ɗin shi ya riƙa tahqiqi a kansu, a daina ba shi wrong information. Sannan ya ƙoƙari ya daina tadlisin magana, ya faɗe ta yanda take akan kowa kuma yanda take, ba tare da kallon wani janibi ba, kuma ya kalli wa zai yi wa, kuma ya yi ta hanyar da ta dace, kuma ya tuntuɓi malamai, ya ji maratib ɗin da ake bi wajen isar da irin waɗannan gyararrakin ga al'umma a ɗaiɗaikunsu ko a jama'unsu. Kada aɗifa ko son neman followers ko neman suna ko makamantan irin wannan ya ɗebi mutum kuma ya je abin da ya saɓa da ƙa'ida ta hankali da ilimi da masana ƙila har da addini baki ɗaya. Muna fata Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Allah ya yafe, ya gafarta mana. Wannan shafi Allah ya ƙara tsare shi. Allah ta'ala ya Tabbatar da mu bisa wilayar Ahlul Bait salamullahi alaihim ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.